Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kashe-kashe da yake faruwa a jihar Filato ya saɓawa dokokin Ubangiji, kamar yadda malaman addinai suka yi tsokaci. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to don Allah ka daure ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da mun ɗora sabon aikinmu zai same ka da zarar mun ɗora. Rikici a jihar Plateau kwanakin baya ya yi sanadiyyar asarar rayuka da kuma dukiyoyi masu tarin yawa. Gwamnatin jihar ta Plateau ta ce ta kwantar da dukkan ƙura a halin yanzu bayan kwanaki 4 da faruwar al'amarin. Sai dai daga baya malaman addinai na jihar sun yi Allah wadai da waɗannan kashe-kashe da suke faruwa. Majalisar malaman addinan na jihar ta Plateau ta jaddada Allah wadanta kan wannan kashe-kashe da asarar gonaki da gidaje da kuma sauran dukiyoyi da ke faruwa a wasu sassa na jihar a 'yan kwanakin nan. Majalisar Malaman a jawabin da ta saki a ranar Juma'a da kuma shugabanninta wato Fadan Yamsat da kuma Muhammad Haruna suka tattara a hannu, sun ce waɗannan kashe-kashe ya saɓa wa dokokin Allah kamar yadda rahoton DN ta wallafa. Yamsat Fadan shine tsohon shugaban coci, yayin da Muhammad Haruna shine sarkin Wase kuma shugaban ƙungiyar Jama'atun Nasrul Islam wato JNI a jihar. Majalisar Malaman, wannan abu da ke faruwa ya saɓawa koyarwar addinin Musulunci da kuma na Kiristanci. A cewar su, majalisar ta IRC wacce ta ƙunshi shugabannin Kirista da na Musulunci a jihar ta Filato sun jaddada Allah wadai da bayyana fushinsu a kan wannan kashe-kashe da kuma ƙone-ƙonen gidaje da gonaki da ke faruwa a sassa na jihar ta Filato. Dama dai yankin na Jos ya saba da irin waɗannan tashe-tashen hankula na faɗan ƙabilanci, wani sa'in har da faɗan addinai a yankin na jihar Plateau, inda za ka ji an ƙone dukiyoyi masu tarin yawa ko kuma an kashe rayuka masu tarin yawa da kuma rushe gidaje da sauran abubuwa dai na tashe-tashen hankula. Jihar Jos ɗin dai ta yi ƙaurin suna a fannin waɗannan abubuwa marasa daɗin ji, yayin da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wannan karan dai abin ya ɗan kwana biyu ba a samu makamancin wannan tashin hankali ba, to amma wannan da ya yi ƙamari kuma ana zarge-zarge a kan wasu daga cikin shugabanni na waɗannan al'umma wajen assasa irin waɗannan abubuwa na tashe-tashen hankula a yankin na Jos ɗin. Za ku ga dai yankin na Jos ya ɗauki wani salo wanda ba a saba ganin shi a irin wannan jihohi namu na Najeriya ba, inda za ka ga matasa sukan iya mallakar abubuwa na kare kai kamar irin su makamai da kuma sauransu, saboda sabo da jihar ta yi wajen ƙaurin suna akan irin waɗannan abubuwa da suke marasa daɗin ji na faɗan ƙabilanci har da faɗan addinai. Bayan haka dai sanin kanku ne dai arewacin Najeriya ko kuma jihar ta Plateau tana cikin ɗaya daga cikin jihohi mafiya ƙaurin suna a arewacin Najeriya, wanda bacin wannan jiha akwai jihohi da dama da ke fama da tashe-tashen hankula kamar irin su kidnapping, Boko Haram, faɗan addinai da kuma faɗan ƙabilanci, wanda wannan abu dai ya jima ko kuma ya ɗauki tsawon lokaci ana ta yi kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yayin da mahukunta su kuma sun zura ido a kan wannan abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda za ka ga abu ya faru amma.
Talakawa sun fito sun nuna rashin goyon bayansu kan irin abubuwan da yake ci musu tuwo a ƙwarya. Sai ka ga amma shugabannin sun yi biris da irin waɗannan abubuwa wanda yake ba sa duba irin buƙatunsu domin su magance musu. Rayukan 'yan arewa kawai ake da buƙatar a kare mana da kuma dukiyoyinmu da sauran al'amura, amma sai ka ga yau mutum yana cikin ɗarɗar. Ka tura ɗanka makaranta ma kana ɗarɗar har sai ka ga dawowarsa, saboda wani sabon salo da aka fito da shi inda za a je a ɗebi ɗalibai ɗaruruwa a kai su dokar daji a ce sai an biya miliyoyin kuɗi kafin a sako su. Waɗansu kafin a sako su ma akan iya harbe su, inda iyayensu za su ga an sako sauran ɗalibai amma babu 'ya'yansu a ciki. Inna lillahi, me ya kai wannan tashin hankali? Bayan wannan dai mafi yawancin mutanen da suke da dabbobi na kiwo a arewacin Najeriya su kansu suna cikin ɗarɗar, domin ɓarayin shanu sukan iya zuwa su kaɗa dubunnan shanu wanda har ficewa ake yi da su daga Najeriya. Wasu makiyayan akan iya zuwa a buɗe wa shanu wuta da bindiga inda za su rasa shanu masu tarin yawa. Ba a sace ba amma kuma an harbe, ka rasa ta ina abin yake da tushe. Wannan abubuwa dai akan jingina zarge-zarge a kan shugabanni domin su suke da ikon takawa abin birki, saboda babu abin da ya fi ƙarfin shugabanni. Idan suna son su yi abu babu wanda zai hana su, saboda da ƙarfin ikon Allah suke gudanar da mulkin nasu. Amma hakan ta gagara, sun zuba ido sun kasa biyan buƙatar talaka, wanda kawai buƙatar shi a ɗan bashi ɗan abin da zai yi, kama daga kan ilimi, zaman lafiya da kuma ɗan sauran abubuwan da talaka ba shi da wani buri da ya wuce su. Wannan dai abubuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau al'ummar arewacin Najeriya ce ta kasance a cikin irin wannan yanayi, ba ga noman ba, ba ga kasuwancin ba, komai ya durƙushe a yankin na arewacin Najeriya. Wanda a da arewacin Najeriya ita ke samar da kaso mafi yawa na noman gyaɗa da kuma auduga a mafi yawancin ƙasashen yankin nahiyar Afirka. Wanda arewacin Najeriya suke samar da abinci da kuma dabbobi da za a kiwata, kai har waɗanda ma ake ci a wasu sassa na yankin na Afirka da kuma Najeriya ma baki ɗaya. Wanda har gobe arewacin Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan gurare da suke taka rawar gani wajen samar da waɗannan.